God continue to bless the Federal Republic of Nigeria. The National Director General of National Emergency Management Agency, NEMA, Hajia Zubaida Umar, who is ably represented by the Head of Operations Sokoto Office, Alhaji Ali Shehu Kafindangi, the Permanent Secretary, Ministry of Humanitarian and Relief Matters, Alhaji Bashar Abubakar Maradun, the Permanent Secretary, Ministry of Environment and Natural Resources, Alhaji Garba Altini Marafan Dauran, the representative of Commissioner of Police, representative of Commandant Civil Defense, other security agencies and paramilitary here present, our traditional leaders here present, our INGOs here present, our NGOs here present, CSOs here present, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have today assembled here for a very paramount issue, that's sensitization and public awareness campaign on proper waste management and flood preparedness in Zamfara State. For this event to be well blessed and guided by God Almighty, may I invite Malam Bello Sambo Wunaka to lead us in the opening prayer. A yau mun haɗu a wannan wuri domin tattauna wani abu da yake da matuƙar muhimmanci gare mu a matsayin mu na al'ummar jihar Zamfara, domin ɗaukar matakan kare kanmu daga matsaloli da haɗari na ambaliya. Wannan ya sa muke a wannan wuri domin mu wayar da kan junanmu domin samun albarkacin Allah subhanahu wa ta'ala. Na kira Malam Bello Sambo Wunaka domin ya buɗe mana wannan zama da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu yi ma Annabi Muhammadu salati kamun mu fara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah ya Fattah ya Razzaq ya Qahhar ya Wahhab ya Wasi' ya Mughni ya Badi as-samawati wal ardi ya Dhul Jalali wal Ikram. Allah, dukkan alkhairin da mun ka zo don shi wannan wuri, Allah ka sada mu shi. Allah, duk abin da za mu yi zai amfani musulunci da musulmi, Allah ka tabbatar mu da shi. Allah ka kawo mu zama lafiya. Barka bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Assalamu alaikum.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya karɓa muna. Da wannan zan gayyato mai girma kwamishinan ma'aikatar jinƙai da rage raɗaɗi ta jihar Zamfara, Honorable Salisu Musa Tsafe, wanda muƙaddashin babban sakatare a wannan ma'aikata yake wakilta, Alhaji Bashar Abubakar Maradu, domin ya zo ya yi maraba da kowa da kowa da ya zo a wannan wuri, la'akari da duk wanda yake a wannan wuri tashi ta ishe shi na hidindimu daban-daban, amma kowa ya ga ya kamata ya zo saboda wannan taro yana da matuƙar muhimmanci. Wannan yasa nake gayyato shi domin ya zo ya gabatar da jawabin maraba da baki. Now welcome address to be delivered by the Honorable Commissioner of Zamfara State Humanitarian and Relief Matters, Honorable Salisu Musa Tsafe, ably represented by the Acting Permanent Secretary of the Ministry.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. The Director General, National Emergency Management Agency, Hajiya Zubaida Umar, ably represented by the head of Sokoto Operations, in person of Alhaji Ali Shehu Dangi, the representative of His Royal Highness Traditional Rulers, The Honorable Commissioner, Ministry of Environment, ably represented by the Permanent Secretary of the Ministry, our chief here present from different security sectors, from different security agencies, police, road safety, civil defense, and others, the state and federal fire service directors in the state, the local government representatives from 14 local government areas, the Executive Secretary, State Emergency Management Agency, all protocol duly observed. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It was a very highly delightful day today to be in front of you to welcome you at this memorable and historical occasion. This is, I can say, is second, close to second of its kind in the 2024 fiscal year. About 2 to 3 months ago, a similar gathering was conducted in this venue, and it was really a successful gathering, and everybody has increased his knowledge purposely on what brought the organizers here. That means to warn us on the flood, expected flood disaster expected in the year. So really, we must, on the behalf of the Honorable Commissioner Salisu Musa Tsafe, it highly, highly became imperative to me to say kudos, to thank the National Emergency Management Agency under the able leadership of Hajiya Zubaida Umar at the national level, as well as the Sokoto Operational Office under the able leadership of Alhaji Ali Shehu Kafin Dangi, for the concern shown to us to inform our people of what and not what not to do, most especially as this forecasted flood disaster activities. Therefore, we have to say kudos to you and thank the National Emergency Management Agency for the concern to save our people's lives and properties. Let me, before, after welcome all the gathering, highly welcome, I thank you all for being today with us, and I am optimistic that you will pay attention to hear, to listen attentively, and disseminate what will be discussed during the discussion so that it will go each and every nook and corner of the state across the 14 local government areas. I therefore welcome you all, and I welcome you, and I wish you a successful deliberation, and I wish you a happy stay during with us. Thank you. Wassalamu alaikum. I wish everybody a safe journey back to his home. Assalamu alaikum. A gurguje, a gurguje, bayan gaida duk yan uwa da abokan arziki, ya zama wajibi gare ni kamar yadda muke wannan taro ina muku maraba bisa baro lalurorinku da abubuwan da suka dame ku da abubuwan da aka gaban ku domin halartar wannan muhimmin taro, wanda taro ne domin ceto rayuwa al'umma da kuma dukiyoyinsu. Wannan tunani da ita wannan hukuma ta yi ta hukumar ba da agajin gaggawa a ƙarƙashin wannan baiwa Allah wadda take daraktan ta general a mataki na ƙasa, da kuma wannan bawa Allah wanda ke jagoranta wannan hukuma a mataki na jiha, wato Alhaji Aliyu Shehu Kafin Nagi, gaskiya ba ƙaramin tunani ba ne, domin Bahaushe na cewa sauke kayanka bai zama sauke mu raba. Wannan sun ga wannan hukuma ta hango haɗari, ta hango matsaloli, musamman ga abin da ya shafi irin ɓanna ta ruwan sama, kuma muna dai gani ga alamu ga sunan suka ga ya dace su zo su wayar da kanmu, su faɗakar da mu kanmu domin su ja hankalinmu, su ja kunnuwanmu saboda wasu abubuwa da ya kamata mu yi domin kauce ma barazanar wannan barazana wadda tana iya laƙume dukiyoyinmu, tana iya laƙume rayukanmu, bare dabbobinmu. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga wannan hukuma, kuma muna godiya ga wannan dama da kuka bamu, kuka karɓa kiranmu, kuka zo domin sauraron wannan, wanda mun tabbata za ku yi amfani da shi domin isar da wannan sako a inda kuka, a lungu lungu da saƙon da kuka fito a nan jihar Zamfara. So ina ba da shawara kuma ina roƙo don Allah a saurara da kyau, a fahimci abin da ake yi, domin ku ne za ku je ku isar da abin da kuka ɗauka daga wannan wurin. Allah maɗaukakin sarki shi kare mu, Allah.
Ya samu dace, kuma Allah shi ba mu damuna mai albarka. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Ina godiya, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma kwamishinan ma'aikatar jin da rage raɗaɗi ta jihar Zamfara kenan, Honorable Salisu Musa Tsafe, wanda mukaddashin babban sakatare a wannan ma'aikata ya wakilta. Da wannan za mu je ga abu na gaba domin jin jawabin buɗe wannan zama, inda za a ji ainihin makasudin abun da ya haɗa mu a wannan wuri, wanda ke kula da ofishin Sokoto da ke kula da jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara, Alhaji Aliyu Shehu Kafin Dangi, zai gabatar. Yanzu kuma ba da bata lokaci ba, I'm now inviting for the opening remarks to be made by the head of Sokoto Operations Office, Alhaji Aliyu Shehu Kafin Dangi. Sir.
Thank you very much, the MC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Some 4 weeks ago, we received a distress call that there is flooding in Zamfara State. And as usual, we rushed down here to assess the situation. We conferred with the Ministry of Environment, the Humanitarian, and the ZEMA, and we find out that there are some causes for that flooding at Gadar Baga. So after I do assessment, I went back, informed my DG what had happened and the salient causes of the flooding. And then we discovered the importance of having a program of creating awareness, giving education, and enlightening the people of the community at the grassroots as to what to do and what not to do in order to prevent such floodings from happening. So gracefully, the DG asked us to come down and to organize this. Yesterday we were here and we paid homage to the Emir of Sarkin Katsina Gusau. At his palace, we informed him about the reason why we're here, and he really blessed us and he said this is the best way to do it. If you do not go to the grassroots, then you are not communicating. If you come to a hall, sit down and talk to yourself, that most of the time, whatever idea you discuss will remain here. But if you go down the community, so we went to the community. I'm now going to read the DG's speech, please. I begin. I'm delighted to be at this workshop today as an important issue of national interest, which is sensitization and creating public awareness on proper waste management and flood preparedness for states and relevant stakeholders. As you may be aware, proper waste management and flood preparedness are essential for well-being of communities and environment. In light of the increasing challenges posed by improper waste disposal and impacts of flood on our communities, we give reference to Gadar Baga, the recent flooding there. It is very crucial to educate the public about the importance responsible waste management practice and preparedness for potential flood events. The disposal of solid waste has become a major problem that militates against sustainable environment all over the world, including Nigeria, especially in the major cities. Waste management is the process and action required to manage waste from its inception to its final disposal. It deals with all types of waste, including industrial, biological, household, municipal, organic, and radioactive waste. The negative impact of improper waste disposal as it affects human life and environment are very intimidating. Ladies and gentlemen, flooding is one of the most frequent disasters that As a result of human interference with the nature. It results to loss of life, injury, displacement, loss of means of livelihood, outbreak of diseases, among others. To this effect, it's essential and necessary to create public awareness in order to promote community information sharing on how to dispose waste in a sustainable manner and to mitigate flooding. This workshop is part of the proactive measures developed by NEMA towards mitigating the impact of the anticipated floods in 2024, as predicted by the seasonal rainfall climate prediction of the NIMET and the annual flood outlook of Nigeria Hydrological Services Agency. Every one of us here is a witness to the recent floods in Nigeria, which claimed lives, displaced thousands of people, and destroyed properties worth billions of naira. It caused widespread ecological dislocation. Therefore, it becomes necessary for every single individual and communities to take proactive measures which will help to reduce the impact of the flood to the barest minimum. Prevention, they said, is better than cure. I therefore wish you fruitful discussions, open, interesting and exciting exchange of ideas, and I look forward to consider and take necessary actions with the outcomes of this meeting. In conclusion, we once again wish to appreciate the support of His Excellency the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, and his government, and the roles of all our stakeholders in the area of disaster management in Nigeria. Before I conclude, jama'a, assalamu alaikum. A wannan taro makasudin yin shi shine abin da ya faru a gadar Baga da aka gaya mana, muka zo muka yi bincike, muka tabbatar da abin da ya faru, muka kuma rubuta abin da ya faru, muka aika Abuja domin mutanen insha Allah kwana-kwanan nan duk wanda abin ya rutsa da insha Allah zai samu dan wani abun tallafi daga gwamnatin tarayya. Kuma wannan abu kun san an yi bari dai ba a kwashewa lafiya. To duk dai abun ba wai a maida ma abin da ka rasa ba, Allah kaɗai zai maida ma abin da ka rasa, amma za a dan tallafa ma da wani abu wanda zai rage ma raɗaɗin wannan abu. To duk cikin kasidun da za mu gabatar za su yi magana ne game da abubuwan da ke kawo wannan ibtila'i irin na flooding. Wani bala'in ya taho baka iya kare shi, sai dai in ya faru ka riga ka shirya mai, yana faruwa ka san me ya kamata ka yi. To dalilin da ya sa muke nan mu faɗakar mu mutane da wannan takardu da muka ba wanda za su wasu an yi su a Hausa, wasu kuma da Turanci, domin ko a gidan mai unguwa uban ƙasa ya je liƙa a shigewa a zaure muke cewa a Katsina, duk wanda ya zo ya shigo zai karanta, zai iya abun nan. Da mun yi wani a jami sai muka baro shi Sokoto, amma insha Allah in mun koma za mu aiko shi. Thank you very much. Please pardon me, I do not recognize the importance of our stakeholders, our permanent secretaries here, and all the important people here. Thank you very much.
Thank you very much. And by inviting all these stakeholders, that means we have acknowledged all of them. Thank you very much. That's a keynote address by the Director General, National Emergency Management Agency, NEMA, Hajiya Zubaida Umar, the head of Sokoto Operations Office, Alhaji Aliyu Shehu Kafin Dangi. Thank you very much, Alhaji Shehu Kafin Dangi. We understand that you really love our dear state, Zamfara State. Thank you for always being up and doing with a view to mitigating these challenges that affect our communities. Thank you. Da wannan jawabi na babban daraktan nan ta NEMA ta ƙasa wanda Alhaji Aliyu Shehu Kafin Dangi ya gabatar, abu na gaba ba tare da ɓata lokaci ba ga tsarin za a yi hoto, amma saboda ana so ban fara da wuri ba kuma taron ba zai yi tsawo da yawa ba, su kuma abin idan aka kare gaba da ya hotuna ko yawwa. So abu na gaba shine zan gayyato Malam Sanusi Maharzu Badarawa, Director Natural Resources, Daraktan Albarkatun Ƙasa na Ma'aikatan Muhalli da Albarkatun Ƙasa ta Jihar Zamfara, domin ya zo ya gabatar da jawabi na farko akan abin da ya shafi magance waɗannan matsaloli da suke kawo mana sanadiyar ambaliya da kuma taɓarɓarewar muhallai da suke zama sanadiyar samun cututtuka daban-daban. Malam Sanusi Maharazu Badarawa, bismillah. Ina maraba da wakilin uwayen sarakuna da ke wannan wuri, a Ciroman Gusau Alhaji Mai Nasara Bello, da sauran masu girma uwayen ƙasa da muke tare da su a wannan wuri. Duka muna godiya ƙwarai da gaske da kuka zo. Wannan yana ƙara nuna cewa kun damu da abubuwan da suka shafi al'umma. Malam Sanusi.
The representative of National Agency, NEMA, ably represented by the head of operation, Alhaji Shehu Karfin Dangi, the permanent secretary of Environment, the representative of Commissioner of Humanitarian, ably represented by the acting permanent secretary, the traditional rulers, head of security agencies, directors of the ministries, all protocol duly observed. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm here to represent a paper on waste management, recycling, and the positioning. Slide. I will start with the introduction. The waste management is a critical aspect of environmental sustainability, and its effective implementation is a crucial mitigating the impact of flooding. This paper presents segregation, recycling, and the composting technique as essential strategies for managing waste in Zamfara State and Nigeria at large. I will quickly start with definition of solid waste management. The term solid waste management mainly refers to the complete treating and disposing of solid waste. The waste management process. The waste management are collected from different sources and are disposed of. The process include collection, transportation, treatment, analysis, and disposal of waste. If you can see, these are the segregation buoys. The segregation buoys indicate how the households and other people can segregate their waste. The first one, if you can see, the first box indicates the wet waste. That is all the waste that are having weight are to be separated differently. Then the second voice, that is the second box, it indicates the dried waste. That is, the dried waste should be separated also separately into the box that is being indicated. That is why the color of each waste is being indicated with different color. Then the third voice indicates the sanitary waste. That is the waste that is coming from the hospitals, chemists, and whatsoever should be separated differently also. Then the e-waste, that is the electronic materials, should also be separated differently. One minute.
Da Allah muna neman dukkanin wayanda suke zaune da za su koma can, saboda muna so high table sun Dole sai kun dawo nan da insha Allah.
Shi malami ne.
Eh, amma ai ba su gani sai in sun dawo ne. Nan za su zauna. Ai, tabbas.
Nan za a zauna, an gama sai.
Kuma ka
Zan kuma in ci gaba da amfani da harshen Hausa domin sauran al'umma da kuma gaba ɗayan kasancewa duk Hausawa ne suka fi yawa wannan wuri. An ce a maida presentation ɗin ya koma da Hausa kuma a yi shi waje. Don haka ba komai ake magana ba a nan shine magana ya za mu yi maintaining ɗin dattin da muke haɗawa tsakaninmu a cikin gidajenmu da wurin ta'ammalinmu. Idan za ku diba kamar yadda ni bayani, waɗannan akwatai da kuke gani, akwatai ne waɗanda ka nuna yadda za a rarraba datti, that is, sharar da muke ɗaukowa daga cikin gidaje. Ba an ce a kai ta cikin hanyar ruwa a zuba ba, ko a zubar da ita bisa titi, ko a aje ta cikin ɗakuna. A'a, kowa ya gani za ku ga an shirya akwatai ga sunan guda huɗu. Wayannan akwatai idan mutum na da hali cikin gidan shi, ba dole sai ya da irin wanga akwatai ba. Yana iya samun bokitai masu girma ko kuma buhu, kowace kalar datti da aka gare shi cikin gida wanda ya riga ya ƙare da shi, sai ya sa shi cikin akwatin da an ka shirya domin a sa shi. Akwati na farko ko kuma drum na farko yana nuna za ka ware dattinka wanda ya ƙunshi mai sanyi ne. Mai sanyi za ka ware shi daban, domin mi kada ka watsar da shi ga hanya ko kuma cikin kwalbati ka je ka zubar. In ka zubar za shi zai bi ruwa kuma abun nan zai koma ya cutar da kai, ya cutar da al'umma. Akwati na biyu yana nuna duk dattin da aka gare ka na cikin gida wanda ka haɗa ko kuma wanda kuka haɗa cikin shiya, za ku zuba shi cikin wannan drum wanda an kama lambar za a sa datti wanda a busasshe. Shi kuma akwati na huɗu, akwati na uku, shi kuma duka abubuwan da ka zo da su kamar daga abubuwan asibiti, irin allura, sauran maganin da aka zo wanda ya lalace, da duk abubuwan da ta'ammali da harkar asibiti wanda ka taho da su gida domin kare lafiyarka. Idan ka ƙare amfani da su, to ka ƙoƙarta ka ware su daban, kada ka haɗe su duka cikin akwati cikin wuri guda, domin in ka zubar da su sun ka haɗe wuri guda, akwai yiwuwar wayannan abubuwa za ka haɗa su ka yi taki. To in ka sa ƙila wurin tonon takin nan, da ƙarshe za ka zo ka taka ya cutar da kai. Kashin kuɗi zai biyo ga gare ka da kuma gwamnati, maimakon amfani da wayannan kuɗi a maka tituna ko a kawo maka wani magani asibiti, da ƙarshe sai a koma ana treating ɗin wannan ciwo naka. Abu na gaba kuma, akwati na ƙarshe shine, ko kuma drum na ƙarshe, inda za ku sa kayayyaki waɗanda sun ka da ta'ammali da harkar electronic da sauran device inda kun kai amfani da su kamar na ƙarahuna da sauransu, sai a zuba su cikin wannan akwati na gaba. Ba komi wannan ke nuna ba shine kowane abu gurɓatacce ko kuma datti wanda aka gama aiki da shi, kada a haɗe shi wuri guda, a mashi wurin shi daban, a zuba shi daban. Domin mi idan an ƙare akwai abin da muka ce ma recycle. Recycle shine wannan wa'anga dattin da kuka gani an rarraba, akwai yiwuwar a koma ana biɗar shi a saye domin kuma a yi wani amfani da shi wanda zai zo ya zama abu mai albarka mai amfani ga al'umma. Kamar yanzu idan kun lura, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin ma'aikatar lamura muhalli ta ƙirƙiro da wani shiri na sayan leda. Idan aka sai ledan nan Ga mutane za a kwashe ta wuri guda a tattara ta, mota na wanda ka ɗauka ta mace. Ku shaida ne, kun gani muna wannan aiki, ana tattara wannan ledoji duk sati cikin wata, ana yawata kowane sati na cikin wata a sai wannan leda a tattara ta a kai ta can daji, mu tara ta mu aje wuri guda. Idan waɗanda za su yi amfani da ita suka zo, za su anshe ta su je su yi. Akwai tiles da aka yi, akwai tiles da aka yi, akwai bulo da aka yi da leda, akwai wanga pipe da aka yi da mai yake suna interlock da POP, duk ana iya yin shi na leda. Kun ga idan an ware su daban, ba a je an ka zuba su ga hanyar ruwa ba, sun ka tare hanyar ruwa. A wannan zubar da su da aka yi ga hanyar ruwa yana sanadiyar ya kawo mana ambaliya. Duk ba komi ake son a fahimta ba shine a bar zuba waɗannan abubuwa cikin ruwa, cikin hanyar ruwa, a bar aje su ga inda za su yi blockage na hanyar ruwa, su hana ruwa su wuce. Domin idan kuka diba ambaliyar ta faru a nan a shiya gada Baga, ba kun ya kawo ta ba, shine zuba datti da ake yi cikin hanyoyin ruwa. Ruwan nan sun zo hanyar su ce su wuce, amma saboda mi an zuba datti cikin hanyoyinsu, ba su da inda za su bi. Da hakan ga ina za su? Sai su koma cikin gidajen da kuma an ka hito da dattin nan an ka zuba cikin hanyar ruwan nan. Da hakan ga sai a kula. Shara tana da muhimmanci gare mu, domin ana yi amfani da ita idan an tsaftace ta, an aje ta yadda an ka ce a aje, a ɗauka a yi taki. Takin nan an ka ɗauka an ka aje shi, shine za mu ɗauka mu kai gonakinmu mu yi amfani da shi. Sannan kuma kamar da ce maku, ana yi amfani da sharan nan ta hanyar yin abubuwa da yawa na amfani mu na rayuwa. Kamar ana iya sarrafa su ta hanyar a zo a yi taki, a yi ba taki kaɗai ba, akwai gawai da aka yi da sharar gada an ka zuba gawai wanga, sai a niƙe sharan nan, a murguɗe ta, a haɗe ta, ku ga an zo an yi manufacturing ɗinta ta koma gawai wanga wanda ake amfani da shi. Kun ga shara tana da amfani. Da hakan ga shara abu ce mai amfani gare mu in mun tattala ta, mun bi mun yi mun gyaggyara ta akan tsaftataccen hanya. Da haka da wannan muke kira a madadin ma'aikatan muhalli ta jihar Zamfara, muna kira ga al'umma da dan Allah kowa ya kasance ya tsaftace wurin shi, kuma idan aka tsaftace wurin nan, dan Allah ka a ɗauki sharan nan a zuba cikin hanyoyin ruwa ko kuma a ajiye gefen gidaje, a'a, a tara ta wuri guda. In Allah ya sari ma ka sai bokiti, duk da yake nan gaba za mu kawo drum manya wanda za a zuba sharan nan domin a kare muhalli da kuma kare afkuwar ambaliya a cikin garuruwanmu. Allah Ubangiji shi kare mu, Allah shi abin kaɗo mana alheri a cikin jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya, shi kawo mana zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah mu ƙara tafa ma wannan Malam Sanusi Muhammadu Badawa bisa wannan takaitaccen bayani da ya yi, kuma sai na ji bayanin kamar ya shige mu da kyau, saboda kullum muna kallon matsalar da yake faɗi, abin da yake faɗi kullum ga yanan muna gani, amma aiki ne an ba ma yi, ko kuma muna zura ido muna ganin kawai komi ba komi ba ne. Wanda mun imani da wannan bayani na ƙoƙarin wayar da kai da kuma faɗakar da mu zai ƙara sa mu ƙara mai da hankali wurin abin da ya kamata. Idan kowa zai tsare ƙofar gidan shi ko kuma da maƙotan shi, so za ka ga unguwa ta zama abin da ya kamata ta zama, an samu abin da ake buƙata. So yanzu abu na gaba shine gayyato shi shugaban da ke kula da wannan yanki na Sokoto, Kebbi da Zamfara, Alhaji Aliyu Shehu Kakan Dangi, domin ya gabatar da nashi bayanin akan irin shirin da ake so mutum ya yi domin kare kai daga matsalar ambaliyar ruwa. Allah ya taimake ka, bismillah.
I can't sit there. I can't stand there.
Let me give you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As you can see, the title of my paper today is Floods, Inevitable but Preventable.
Dole ne flood ya faru, amma kuma za ka iya kare kanka daga faruwar shi. Wanda kake iya karewa kenan, wani dole ne sai ya zo. My paper is in English, but I'll try as much as possible to see that ina sa Hausa ciki domin mu fahimta sosai da abin da ake nufi. Dole ambaliya sai ta zo, ko ka ƙi ko ka so. Ko? Amma in ka shirya, ka san cewa za ta faru, me ya kamata ka yi don ka kare daga karuwarta? Wasu da idan wannan garin yana kan gangara, in ka ji can sama wani abu ya faru, kaga wannan signal ce ta cewa nan ku fara kwashe kayan ku, ko? Idan kuka kwashe kayan ku, ko ruwan ya shiga gidajen ku, me zai tadda? Kaga dai ba zai ɓannan rayuwa ba, dukiya ma ba zai ɓanna ba, gini kawai sai na laka zai rogaje ya wuce, ko? To duk abin da muke so mu yi bayani a kai kenan. A Tukur. Kafin mu fara dama shine ma'aikatanmu ta ba da agajin gaggawa ta ƙasa wadda ake kira NEMA tana kula da su duk wasu ayyuka na kare bala'o'a daga faruwa a cikin al'umma. Wanda ba ta iya karewa kuma sai a shirya yadda in ya faru ka san yadda za ka yi domin a ceci rayuka da dukiyar al'umma da ma ita albarkatun ƙasa baki ɗaya. To abin da ake magana kenan cewa disaster kenan, wannan ibtila'i din ana nihin disaster kenan. A disaster is a serious disruption of the functioning of a society, community, or nation. It causes widespread destruction of human, economic, and material. Abin da nake faɗa a nan shi dai ne, idan bala'i ya auku, Allah ya sauka, cikin garin Gusau ɗin nan, shin za mu iya zuwa nan mu yi wannan taron? Shine ake cewa disruption. Ya dakatar da duk wani ayyuka, zuwa kasuwa ba za a je ba, makaranta ba za a je ba, taruka ba za a je ba, fada ma ba za a zauna ba, kowa ta kai ne yake. Shin dogari da wani mai sarauta can gidan shi ya baro gidan shi ya zo fada ya zanna, kuma an ce ga bala'i can. To abin da ake nihi kenan, bala'i shi in ya zo ba ruwan shi, ba ruwan shi da kai wane kai. Shugaban ƙasa a Haiti, shugaban ƙasar Haiti can wata ƙasa ce kusa da America, yana cikin kamar bila ɗin da ake cewa Aso Rock ta datse biyu, ta rargaje, sai gashi yana gudu. Ina security? Kowa ya kama gaban shi. So abin da ake nihi da kenan, idan bala'i ya afku, kowa ta kan shi yake. Ga abubuwan da za mu tattauna. Me ke kawo flooding? Su waye flood zai iya samuwa, zai taras ba? Sannan kuma me consequences ɗin shi? Sannan kuma sai flood management, prevention strategies and safety tips, what to do in ya faru, ko kuma abin da ya kamata ka yi ko ka yi. To shi ne za mu discuss next tukun. Next. Aka ce flood is an overflow or accumulation of an expanse of water that submerges land. Shi flooding wanda ake cewa ambaliyar ruwa yana faruwa ne idan ruwa ya taho ba inda zai, an tare hanyar shi, amma kuma ruwa dole sai ya nemi inda zai wuce. Duk bangon da za ka yi mashi sai ya wuce. In kuma ka cike mai hanyar shi, to ka rage zurfin ƙoramai ko gulbi. In ya zo, ruwan da ke zuwa da in ya taho zai shiga cikin gulbin nan ya wuce ba tare da an ga ɗuriyar shi ba. To sai aka cike gulbin, in ya zo zai tadda ba zurfi ko? To ina sauran ruwan zai tafi? Sai ya nan, ya nan, duk abin da ya taras ya mamaye shi. To shine ake ce ma flooding. Next. Je ka mu je. Akwai flooding, shi ambaliyar ruwa kala-kala ne. Cikin waɗanda muke samu a Najeriya, Akwai coastal flooding, wanda ba a samun shi sai can wajajen gaɓar teku ake samun irin wannan. Akwai river flooding, shi kuma wanda na gama bayani yanzu, idan korama ko stream wani ya overflowing korama. Ambaliya tana faruwa cikin jeji, amma saboda ba kowa, ba dabbobi namu dai na nan, babu mutane, wa ya ji an yi rahoton cewa ambaliya ta faru? Saboda me? An ce ibtila'in, in ambaliya ta kawo ibtila'i, to sai in kaga akwai mace-mace da yawa, mutane sun ko an kwashe dabbobi, ko kuma ya mamaye gonaki, ya ce da amfani, to shine ake sa cewa bala'in ambaliya. Wannan da ya faru a nan gadar Baga nan, inda ba kowa wurin, ba gidaje, ba kowa ma ya ji shi gani. Can ya faru ya wuce, ba a san ma ruwan ya wuce ba ko? Yau to abin da ake yi kenan. Sannan akwai flash flooding, wanda yanzu ruwa zai sauka wata rana cikin damina, ko cikin damina nan an yi a wasu wurare. Ruwan da ya kamata ya sauka cikin wata guda sai ya sauka a rana ɗaya kuma cikin awa 2. Ruwan sama ne wanda ya kamata a yau a yi gobe har wata ɗaya, to sai ya sauka cikin awa 2. Ina za a da wannan ruwan? Ko ka so sai an samu ambaliya. Ba kamar cikin irin garuruwan wanda babu spaces, kuma duk gwatocinmu mun bi mun cike su da abun nan. Shine flash flooding. Yanzu abu zai faru, ba wata korama, ba wani abu, ruwan ne ya sauka kuma zai kawo wannan abun. Yana faruwa kuma shikenan ya wuce. Sannan akwai irin cikin bayanin da nake da na yi na urban, na cikin gari wanda ke faruwa. Sannan kuma dam, kun san dam ai matattarar ruwa ko? Kun san ai katanga ake mashi ko? A tare shi ko? Ta can yake shigowa, kuma ƙarfin shi nan yake. To an tare shi, ruwan da ya kama, akwai kimanin ruwan da ya kamata ya ɗauka. Da ya wuce wannan za ka sun buɗa, ruwan na hita, yana ragewa. Idan ba a wannan ba, to current ɗin da force ɗin shi da ƙarfin shi zai zo ya fi ƙarfin wannan kankare ɗin da aka yi ta sawa da rodi, aka yi wannan bangon, zai zo ya fi ƙarfin shi, zai tunkuɗe shi. Shine ake cewa dam ya ta fashe. To idan ta yi wannan, kun san cewa dam ɗin nan inda yake tahowa haka yake tahowa. So kuma nan an tare. Ƙasa can, in kun lura za ku ga duk akwai lambuna, ana ta noma rani can ƙasa saboda ana sakin ruwa yana ɗan hita. Kuma za ku ga akwai garuruwa kusa da wurin ko? To idan wannan dam ɗin ya fashe, duk abin da ke nan ƙasa, insha Allah sai ya share. Saboda ruwa, ƙarfin ruwa, ruwa ya ƙarfi, ya yi komi ƙarfi. Ko wutar lantarki da ake ba da da ta sola inverter ɗin nan, da ta ruwa ɗin nan, ta ruwa ɗin ta yi ƙarfi, ita ce ake samun manya-manyan injina da tashi. Don wannan sola ɗin ka sa musu manya-manyan injina, yanzu za ka zuke ɗan abun nan da kake yi. Dam burst, dam spills, shikenan. Next to go. Kaga abin da nake gwada maka? Ba a tare ruwa. Duk yawanci ƙorama ko abin nan, rivers, za ga daga sama suke tahowa, su gangara, su nemi inda za su je su zub da ruwansu ko a tafki ko a wani wuri. Duka ruwa a cikin Najeriya haka yadda take. Akwai dutse da ya haka ya raba Najeriya haka. Duk wani ruwan sama da aka yi, da duk wata ƙorama, duk wani ruwa wanda ya sauka haka ta bayan wannan slope ɗin nan, shi kuma gangarawa ya ƙasa towards Atlantic Ocean, so zai bi ya je duk sai ya gano inda River Niger yake, zai haɗu da shi, sannan ya gangara su haɗu da na Benue su yi ƙasa. So haka abun nan yake. So daga sama ruwa ke tahowa. Saboda in ka bi tsauni ka je ka zuba ruwa, dole sai ya nemi ƙasa ko? Duk in tudu ne haka ka sa ruwa, dole sai ya gano ƙasa. Ko? Saboda gravity. Ko kai kai tsalle za ka hau ƙasa, duk tashinka. Ka hau mabusan nan da ake tashi, da wani ya coke mabusa ta iskan ya sace, ya za ce ƙasa aka hau. So haka abun nan yake. Next to go. Kun ga ɓannan ruwa ko?
Ruwa ne ya shahe gari. Nan Lokoja ne, a garin Lokoja ne na kuma yanzu haka abin da ake a Makodi last week, ruwan da ya ke tasowa daga cikin Kemaru din ne ya taho ta Adamawa, ya haka ya zo Benue, a garin Makodi sai da ya zama kamar haka. Yanzu kenan ma daminan ba ta yi ƙari ba, su ma Kemaru ba su sako wani dam ɗinsu da ke can sama ba, Lagdo dam ba su sako shi ba, Lakin yau kai ba su saki ruwan shi ba ma, balle haka har ya fara haka. So nan gaba akwai abun nan, shi yasa muke wannan faɗakarwa domin mutane su san me ya dace a yi, saboda ambaliyar ruwa in ta cikin gari ne ta zo take shahon ko kuma can wajen gonaki. To duk cikin gari a kula da yara da 'yan kasuwa. Mutum yana share shagon shi a kasuwa, kawai cikin kwata ya daga gida za a hiddo kwata, za a hiddo shara, ana zuwa kawai cikin kwata. To wannan insha Allahu yana exposing mutane to risk na ambaliya. Ko gidanka cikin gida, a ce irin gidaje masu irin namu na gargajiya, za ga akwai tsakar gida ai ko ga ɗakuna can an jejjera ko. Idan aka yi wasa aka yi ruwan dare, amma mutane duk sun saki ledojin pure water, idan ruwa ya kwashi pure water ledojin ne ya kai su ga maguji ya tarbe su, me zai faru? Duk ɗakuna za su koma. To abin da muke cewa kenan, idan cikin unguwanni kuma aka cike kwatocin da ruwa zai biya wuce, to idan ruwan nan ya zo ana ruwa mai, akwai ruwan da za a yi wajen awa 1 ana yi da ƙarfi kuma ba a ɗaga ba ko. To irin wannan ruwan shine yake gudu da ƙarfi ya shigo, ya zo kuma ba. Idan kuma ku kun ta cike wurinku da datti, ruwanku ba zai ƙarfi sosai ba. A ruwanku zai zo da ƙarfi amma ba wurin da zai wuce. Wancan ruwan da ya taho in ya hi naku gudu da ƙarfi zai tarbe naku. So naku ina za ba zai iya shiga can ba, sai dai yau baya. In ya taho baya kuma ka gidajen mutane zai shiga ya ɓanna. To duk wannan abubuwan muke so a kakkare. Duk mun yi bayanai cikin kasidun nan na Hausa da sauransu, kuma za a bi da rediyo da talabijin insha Allah. Mun fara magana da kwamishina na humanitarian, za a bi a gidajen rediyo domin a riƙa faɗakar ma mutane a ci gaba da har dai damina nan ta wuce insha Allah. Next. Idan bala'in na ya faru, suwa ya yi affecting? Kun ga mutanen nan gajiyayyu wanda kamar guragu da sauransu da marasa ƙarfi ɗin nan, da mata da yara da tsofaffi da jobless ba. Abin da ya sa yake shafan mata da yawa in irin ibtila'in na ya faru, mace ko ta baro gida da a guje, tana zuwa ta ƙirga 'ya'yanta, aka ce ban ga Sabitu ba, sai yana ɗaki, to sai ta koma, ba wanda ya isa ya tarbe ta, sai ta koma. To kuma yawanci tana koma ɗin nan ba za ga yawanci katanga na taushe ko rufi ya faɗo musu ko wani abu da yawan duk riƙa lura. Ko wuta aka yi gobara yana shahon, ya yi shahon mata da yara, saboda su bayan da za a yi mace miji yana mai gida yana iya hitowa a ce bai ga wannan wai cewa ai wutan nan kai ba a iya shi, amma mace wallahi sai ta koma, especially in yayanta ne. In kuma dama saura sati guda ya mata kisha ta ce shege Allah ya kara. Next to go. Next. Wannan wani prediction ne da aka yi na inda za a yi zama affected abin nan, ruwan na abu. In kun lura kowa akwai nan. Akwai yaro, akwai babba, akwai talaka, akwai mai kuɗi, akwai kowa duk a nan. Shi yasa aka ce flooding ko disaster ba ruwanta da wani bambanta, ɗan APC ne, ɗan PDP, ɗan ata respecting age, kuma ba ruwanta da kai, kai dattijo ne, kai yaro ne, kai babba ne, kai sarki ne, kai gwamna ne, kai shugaban ƙasa ne. Na ba da example ɗin shugaban ƙasa, yana cikin fada, yana cikin fada, girgizar ƙasa a Haiti, girgizar ƙasa, bila ɗin gaba ɗaya ta tsage, Ta faffashe, ana ganin shugaban ƙasa yana gudu, ina security din da bindigogi duk sun ɓace, kowa ya gudu. So shi yasa ke Allah da ya tsare mu. Disasters ɗin kala-kala ne, akwai wanda dole sai ya faru, akwai wanda mu ke jawo mu kanmu, kamar wanda muke shirin yi. Mu ba 'yan party ba ne, ba mu supporting gwamnati, ba mu supporting abin nan, amma dai kowa na cikin raɗaɗin bala'i cikin ƙasar nan. Ana kowa na ji, eh, kowa yana ji a jikin shi. Amma matsala ita ce, yanzu za ka fara wani abu, za ka soma wani abu, ba ka san me zai jawo ba. Shi yasa ke ba a so a fara. Eh, me yasa ake mutane ke abun alheri? Saboda gobe ai wani za ka ga ya shuka alheri ya tafi baya nan, jikokin shi ana zuwa kila neman aiki ake, ana cewa da ya an ji sunan, "Kai kana da alaka da?" "Eh, na da ainihin jikan." A kai wannan ma za ta iya ja a ɗauke ka aiki. Shi yasa mutane mu shuka alheri, dukkan mu sai mun gyara, dukkan mu sai mun gyara, da gwamnati da mu kanmu da kowa na da laifi. Ko a yanzu za a ƙara gida, za a ƙara kuɗin mai. Yanzu nan a ce an ƙara kuɗin mai ya zama ₦1000. Dukkan mu nan duk wanda ya hita ba mota shi ba mai, in ya je gidan mai 1000 zai sayi shi. Amma yanzu sai a ce man nan da muke saye yanzu 600 da wani abu, 700, sai a ce an maida shi 400, duk rufe gidajen man za su yi. Eh, ka gani? Sai sun saida shi yadda suke so, sannan sai an ɗan wani scarcity masu saida shi yadda. So haka muke ko wajen kasuwa, duk haka muke. Fulawa ta yi tsada kwanaki, masu biredi sun ƙara kuɗi, ko satin da ya wuce ta sauko sosai. Kaji an ce an rage kuɗin biredi? So dukanmu sai mun gyara generally in muna so mu ci gaba. Najeriya nan tana da potentials. Dan masanin Kano ya taɓa hidi ya ce idan Turawa za su suka ce in suka yi kuskure suka bar Najeriya ta shekara 10 cikin kwanciyar hankali, duk wasu ƙasashen Europe sai ta mahi su. Wallahi. Next to go. Nan flooding ne. Muje. Next, next. Wannan duk rubuce-rubuce ne, wuce mu. So, a bayan wannan su ne abin da ya kamata ka yi, wa'anda bai kamata ka yi ba in dai ka ji an ce ga ambaliyar ruwa. Kada ka yi ignoring flood warning. NIMET ta gaya mu za a yi ambaliyar ruwa. To mu riƙe wannan akan mu. Mu san me ya kamata mu yi don kada mu ya affecting namu. Idan muka yi, to za ka ga mun tsira da dukiyarmu da rayukan al'umma duka. Idan kai gidanka ka yi, anguwarku kuka yi, garinku duk kuka yi, kaga kun kuɓuta, kowa ya yi, to kaga za mu samu kuɓuta daga wannan abun nan na ambaliya. An riga an hidi za a yi flooding ɗin nan. Zo dai bana Zamfara State ba ta cikin wanda aka ce abun zai yi affecting sosai. Amma dai zai yi abun nan. Kaga mun an san cewa Gusau abu zai faru irin wannan ya faru ɗin nan sati 3 da ya wuce. Kaga ba wanda ya taɓa gana wajen gada ba wanda ya sani, ba wanda ya tunanin shi, amma ga ya faru. Mutane suna ta zubar da shara cikin abun nan. Wasu ma sun ginin su ya shigo cikin, duk mun je mun gani wasu ginin su ya shigo cikin ma hanyar ruwa. Yau ruwa ko shekara 100 aka yi, wallahi sai ya gano hanyar shi wata rana. Allah. Idan an yi flooding ɗin nan, ba a shan ruwan da na ambaliya, saboda akwai chance na kamuwa da cututtuka kala-kala. Ba a shan ruwan da na ambaliya. Ba a wasa kuma ciki, saboda flood yana kawo abubuwa da yawa. Shekara 8 da ta wuce a Tureta, mun je an yi flooding, an ruwa ya yi ambaliya ya yi ɓanna. Mun je muna abun nan cikin gidajen mutane, sai ga kaduna suna hitowa, kada, kada wannan yana hitowa da macizai. Ka gani? Shi yasa aka ce ba a wasa, ba a wanka cikin ruwan da flood ya. Kuma in kun lura cewa ko a ƙauye muna yara, in ka je hutu, in an yi ruwa, Inda kuke wanka ɗin nan cikin kurma, cikin kogi, za ga an hana ku shiga, akwai bakon ruwa ko? Idan ka shiga baka san zurfin shi ba, baka san ƙarfin current ɗin shi ba, baka san waye ba, ana samu. Shi yasa ake cewa ruwa ya ci mutane. Duk wanda zai je ya tadda bakon ruwa ya yi ambaliya ya ce zai shiga ciki, wallahi za ga an tai da shi ko da waye. Ka gani? Kar ku shiga cikin ruwan flooding shine irin wannan, sai an san zurfin ruwan nan, sai an san ya ƙarfin ruwan yake. Idan ruwan ya wuce knee ɗinka, knee shine gwiwa ko? To kada ka shiga cikin shi, saboda kana ƙara tafiya yana ƙara zurfi, haka yake. Kuma kar ka yi wasa da, kar ka yi amfani da gas ko lantarki in dai har akwai flooding. Saboda me? Saboda ruwa. Wannan leman in dai har za ka kunna lantarki ko za ta ce duk inda ke ruwan yake sai ta kai. Ba sai dole da waya ba. Duk people da ke around, they are at risk. Kuma kar ka ci abinci wanda ruwan flooding ya jika. Irin ana yin abinci sarrafaffe wanda an riga an sarrafa. Amma dai gero da dawa da an shanya ya bushe, za a sake wata process ɗin ko? Yau, amma abincin da already an dafa kuma ruwan ambaliya ya iske shi, kaga bai kamata a ci ba, ka san me ya ɗauko ba ruwan nan, wace irin cututtuka ke cikin ruwan nan ba. Da wannan mun magana wannan, kar ka shiga cikin kwale-kwale ka ce za ka ƙetare ruwa, kuma ga sabon current ya taho, sabon ruwa ne, ba ka san ƙarfin shi ba, ba ka san abin nan. Kar ka tuka mota ka shiga ruwa ɗin nan. Kar ka ta tafiya cikin abu unless ya zama dole. Kuma shi ma sai an samu guide wanda an san irin ɗan gidan sarkin ruwa ne yana gaba yana ja, sannan a bi layi in dole sai an baro inda ake ne. In ba ya zama dole ba kar ka shiga. Yawwa. Next to. Sannan kuma kamar abin da ke faruwa shine advocacy. NiMet ta yi prediction cewa za a yi flooding, ga abubuwan da muke so gwamnati ta adopting. To mun zo mun samu gwamnati, mun zanna da su, mun gaya musu ga abubuwan da ya kamata a yi. An haɗa mu da environment da waye, mun zo nan, nan muke taro. Muka gaya mutane ga abin da ya kamata, ga muna son gwamnati ta adopting wannan abun domin a kiyaye daga haɗurran wannan ambaliyar ruwan bana da sauransu. To advocacy yana son visit kamar yadda muka je jiya, muka gaya ma Sarkin Katsina Gusau ga abin da ya kawo mu, ya yi blessing abun kuma ya ce duka iyayen ƙasa da hakimai duk kowa zai ba da gudunmawa domin a san cewa an faɗakar da mutane, an sanar da su, kuma wannan kasidu da muka zo da su na Hausa za su yi amfani sosai. To irin wannan ake so, shine advocacy. Ana yin shi daga shugaban ƙasa ya fara zuwa gwamnoni, gwamnoni haka har mu taho level ɗinmu na nan. Next. Dai shi ne tuko. Wannan cikin stakeholders ne da muke wannan meeting ɗin, irin su ne mun je taro, irin wa'anda an ce hannu ɗaya baya ɗauka, menene ake cewa? Jinka. NEMA ma'aikatan mu ita aka ce ta riƙa wannan abu, amma mutum ɗaya ai baya iya yi. Dole sai an haɗa da kai da ni da wancan da wancan dole. Duk wani armed forces da ka gani a Najeriya muna aiki tare. Duk wata ministry da government agency wanda yake da alaƙa da environment ko humanitarian ko anything to do with mutane, muhalli, ƙasa kanta, ruwa da sauransu, duka muna aiki tare domin a gudu tare a tsira tare. Next. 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 Wannan kun ga wannan abun mun daɗe muna yi, ba tun yanzu ba. Tun 23 wannan ga Rikiji na tun yana speaker, ga ni can ga gwamna Matawalle. Wai wannan Abdulaziz Yari tun 2013 ne ko 12. Shi kuma wannan lokacin an fara rigimar nan ta banditry ɗin nan bai yi nisa ba. Har Ɗan Sadau sai da muka je. Ya haɗa mu da Malam Wakala. A gidan Wakala can wajen wani makabarta. A nan muka je muka yi meeting, Daga nan da security agencies da waye muka je da mu aka yi jana'izar wasu mutum 19 da aka banda suka fara kashewa, wanda aka rufe a Magami. Su ɗan gulbi su waye duk an gama rigima aka kawo su. Akwai wani mutum da ake ce ma Sani Katako, wani shugaban 'yan vigilante. A lokacin ne ya rasu. Ka san lokacin ko? Ka tuna? To mu muna nan aka yi binne su. Kuma tun lokacin daga Kaduna muke controlling din seven states na Northwest. So muka yi sauko aka zo da aka samu rahoton, muka je da security agency da sarkin Ɗan Sadau wancan mai ƙarfi ɗin nan, yauwa, muka zanna aka yi meeting a can, sannan muka dawo nan ofis ɗin cabinet gidan wurin Wakala, ofis ɗin shi muka zanna da su duk sarakuna aka yi meeting, aka ba da shawarwarin yadda ya kamata a farma abun. Farko dai makiyaya daga Katsina suka zo, shanu sun ƙare, suke haɗuwa da mutane ana wannan abubuwan na wajen Ɗan Sadau ɗin nan. Daga haka duk aka ce wane na ciki, wane na ciki, aka zo aka yi zanna. Har IG sai da turo representative. Aka yi magana, aka zanna, aka ce ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata za a yi. Fulani sun ce ga abin da ya musu, ga waye, ga waye, ga kuma su waye suka yi abin. Aka ba da yadda za a yi abin nan, kuma aka ba da assurance cewa za a tattara kowa da wallahi tun daga lokacin ba a ƙara komai ba. Sai dai abin da ya yanzu abu ya zama labari. So tun lokacin ake wannan. Next, wannan gwamnan Kwara ne lokacin mun je wani aiki irin wannan tare da shi wancan tsohon gwamnan Kwara. Next, to go. Next. To, aka ce daga ƙarshe dai irin wannan abu ya kamata a zanna da shugabanni da al'umma. Domin me? Domin idan na je wanga ƙauye, akwai wanda a ƙauye na wani dattijo ko wani abu wanda in ya ba da wata shawara a nan, ba za duk wani zaman da za ka yi a cikin gari ka yi ta ba, ba ka samu wannan shawarar ta kirki. Solution ake nema na yadda za a cimma wata wani, za a kawar da wani abu daga faruwa. In baka je can cikin baka zanna da mutanen nan ba ka samu shawara abin da ya kamata a yi kuma aka aiwatar, wallahi har abada ba za a samu abin da ake ba. Akwai wani saying da Turawa ke cewa, "Anything that is for us, if it is done without us, it's against us." Duk abin da aka yi shi don mu, kuma aka zo aka aiwatar da wannan abun ba tare da mu ba, wannan abun da ake cewa against, ba da mu aka yi shi ba. To shine, to duk irin wannan shawarorin da ake badawa da ana ɗaukar su da abun ba haka ba. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Duk wannan bala'o'i da suka addabe mu, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Next. A duk wanda wani abu ya faru a Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, ga lambobin ofis ɗinmu na nan, ga kuma number headquarters ma in abun ma ya ƙarin nema daga nan ga su nan. Any number da ka kira za a ansa maka. Ko daga wani ƙauye kake, ruwa ya yi ambaliya ko wani abu na wannan hare-haren da ake kawo, in ka kira irin any of this number, insha Allah za mu contacting the appropriate authority domin a gaya musu ga abin da ke faruwa domin a kai ɗauki. Next. Kamar aikinmu shine in ka ga wani abu.